Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma. Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci a yau ma muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umari Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Aka makalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da muka jima muna ta maganganu a kansu, muna ambatan ayoyin Alkur'ani, surori daban-daban waɗanda suka nuna martabarsu da darajarsu, wanda waɗannan ayoyi suna nan jingin ba mu gama ambatansu ba. Sai dai tsokacin da nake so in yi a nan kafin mu ci gaba da ambatan waɗannan ayoyi a shirye-shiryenmu na gaba shi ne waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kasancewar su ne almajiran makarantar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, almajiran farko waɗanda ya musu tarbiya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce shi, ya karantar da su, ya nuna musu hanya ta shirya, kuma suka zanto su ne masinjojinsa na farko waɗanda suka yi dakon wannan addini tun daga kan shi kansa Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa da sirarsa da rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga duk sauran al'ummu waɗanda suka zo a bayansu. Wannan ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zanto shi ne ya jibinci nauyin tsarkake waɗannan bayan Allah da ambatar halayensu na ƙwarai da nuna adalcinsu da amanarsu. Ba a bar su a hannun wasu su yi bayanin adalcinsu da amanarsu ba, kamar yadda sauran malamai waɗanda suka zo bayansu kamar tabi'ai da atba'ut tabi'in da taba'ul atba' da sauran malamai da suka biyo baya suka buƙaci ko akan buƙaci a ji su wane ne suka yabe su, ta ina suka samu adalcinsu da sauransu. Su ya zanto sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah shi ya ɗauki gabarin ya bayyana adalcinsu a cikin littafinsa wanda barna ko ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko bayansa, saboda a yanke dukkan wani shakku kuma a kawar da dukkan wata tuhuma da wani zai iya zuwa da ita daga baya da ya soki waɗannan bayan Allah waɗanda a kansu addini ya ginu. Su suka ɗauko Alkur'ani suka ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma suka karantar da al'ummar duniya gaba ɗaya. Dukkan wani sanadi da za a koro wanda yake ɗauke da ƙira'a ta Alkur'ani to tana tikewa ne ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma su suka shiga duniya ko ina da ina, suka kai wannan addinin musulunci ga ƙasashen Larabawa har zuwa ƙasashen yamma har zuwa ƙasashen Afirka. Waɗannan sahabbai tun a rayuwarsu suka yi gwagwarmaya wajen kawo addinin nan ko'ina. Saboda haka suka samu wannan shaida daga Allah subhanahu wata'ala, ya bayyana ƙarara cewa ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Wanda ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala to ya samu mafi ƙololuwar nasara da dukkan wani mumini yake so ya samu, wa ridwanu min Allah akbar. Ya ce yardar Allah ita fi kowane sakamako girma. To kuwa ya bayyana ƙarara cewa radiyallahu anhum wa radwan. Bai ware wani daga cikin sahabbai ya ce shi yake nufi ba da wani. Haka Allah subhanahu wata'ala ya magana sa a dunkule domin ta game dukkan wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rayu yana mai imani da shi ya kuma mutu akan wannan imani. To wannan yarda ta Ubangiji subhanahu wata'ala tana tattare da shi. Waɗanda suke makiya Allah, makiya wannan addini, tun a farko-farkon lamari sun fahimci wannan hakikar, Gane cewa lalle sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne gatan shi wannan addini. Idan ana son a kai wannan addini ƙasa ko a turmusa hancin musulunci gaba ɗaya, to a taɓa a rusa waɗannan sahabban, a taɓa wato mutuncinsu, a zubar da kimarsu da darajarsu. To haka haka, to babu abin da zai saurara addinin musulunci ta kan Alkur'ani har abin da yake da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani hukunce hukunce waɗanda ta hanyar su ne aka same su. Daga lokacin musulunci zai zama sai abin da mutum ya ga dama zai yi, tunda babu wani abin da za ka iya kira shi cewa shine hujja, shine dalili, shine musulunci ingantacce. Don haka waɗanda ake kira zanadika, wanda su suka bayyana kansu a matsayin musulmi, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna ta makirci da ƙulle-ƙullen yadda za su rusa addinin musulunci. Waɗannan zanadika sun tabe hanyoyi daban-daban tare da amfani da wasu waɗanda ake yi wa kyakkyawan zato zamantowarsu kamar malamai ko ana ganin su tare da malamai, aka yi tabi ta hannunsu wajen ya za a soki martabar waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman bayan abin da ya faru na rashin fahimta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hakan zai faru, na daga cikin mu'ujizozinsa. To tun daga wannan abu ya faru wanda har ya kai ga yaƙe-yaƙe tsakaninsu, sai ya zanto an riƙi wannan a matsayin dalili wanda za a bi amfani da shi wajen a ga cewa an rusa martabar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an daidaita darajar su, an mayar da su ba komai ba, sun zama wato abin yin sukuwa akan mutuncinsu da darajarsu. Ya zanto aka samu tun daga lokacin da abin nan mabiya addinin shi a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Saba suka fara fitowa, ya tattara jama'a daga ko'ina, aka shiga sukan Sayyidina Uthman da waɗanda suke tare da shi, aka tuhume shi da tuhumce-tuhumce iri-iri na banza da wufi akan cewa ya ci amanar musulmi, ya ha'ince su, ya ƙi yin adalci a shugabancinsa, ya yi zalunci da sauran tuhumce-tuhumce iri-iri, cewa ya nuna fifiko ga 'yan uwansa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mutumin da aka san shi da cewa tun lokacin da ya shiga musulunci har zuwa komawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga ubangijinsa, sai yake da kafafunsa wajen taimakawa addinin Allah da dukiyarsa. Babu wata dama ko wata kafa da za ta bayyana da ake neman taimako face sai na Usman ya kai taimakonsa, kuma taimako gwaggwaba ba kaɗan ba, wanda har ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa daga lokacin duk abin da sai na Usman ma yi ba zai cutar da shi a addininsa ba ko imaninsa ba. Ma zarra Usman ma amila ba'd, abin da duk zai ba zai cutar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbacin cewa Sayyidina Usman ba wanda zai yi sakaci da harkar addininsa ba ne dan ganin yayi wa addinin musulunci gata, a'a, amma dan ya zanto shaida ce ga 'yan baya cewa wannan bawan Allah ya kashe dukiyoyinsa a wajen taimakon addinin Allah. Saka wanda ya irin wannan abu ne mai wahalar gaske kuma wani ya zo tuhume shi da cewa san duniya ya rufe masa ido. Wani irin san duniya ce za ta kasance tare da mutumin da zai fitar da dukiyarsa yana bayarwa dan Allah subhanahu wata'ala? Duk sanda aka yi shelar ga wani aiki ana so a yi dan Allah, to shine a gaba gaba wajen ɗauko dukiyarsa maɗuɗiya da tafi ƙarfin lissafi ya ce ga ta ya bayar dan Allah, kuma a ce daga baya ya zo wai yana yin wani abu wanda yake nuna son kai ko kuma wani abu na duniya. Babu shakka wannan tuhuma ce ta banza ga dukkan wasu masu hankali. Mutumin da ya auri ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har sau biyu, ya auri ɗaya ta rasu, ya kuma sake auren wata, ya auri Zainab ta rasu, ya auri Ummu Kulthum. Babu a duniya, ba a taɓa yin wani mutum a duniya da ya taɓa auren ‘ya'yan annabi guda biyu ɗaya bayan ɗaya ba sai shi, tun kafuwar duniya har kuma Allah ya daɗe ƙasa ba za a samu ba. Shi ya samu wannan fatalar, shi yasa ake ce masa Zunnurai, wato ma'abocin haske biyu. Haske biyu na daga gidan annabta yake da 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Zainab da kuma Ummu Kulthum. Wanda ya samu wannan daraja, ya samu wannan tagomashi wanda falalarsa tana nan jingim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta bayanin ta, ya samu shaida da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida aljanna, ya ce bashirhu idhallahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari da yake cikin sahihaini. Mutumin da ya samu wani daraja a ce kuma wasu sun zo har suna tuhumarsa da Amana, ya yi rashin gaskiya, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda har ta kai ma su haura gidansa yana azumi yana karatun Alkur'ani su yanka shi. Babu shakka daga lokacin suka buɗe ƙofar fitina, da ita ce ƙofar da ta ke wawa kekiya, wanda ta ƙarƙashinta kuma aka samu ƙofar zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncinsu, wanda abin ya ci gaba da tafiya a haka har ma ya zanto tun yana ɗauke da wato tambari na siyasa kamar yadda ya fara da shi, tunda an fara cewa shugaba ne baya adalci, yana cin kuɗin gwamnati, yana kaga tambari na siyasa. To har ƙarshe ya koma ya jirkice, ya koma addini, ya koma wani abin da mutum zai ce yana kusantar Allah subhanahu wataala da shi, yana son lada daga wajen Allah subhanahu wataala. Aka rikidar da abin, aka mayar da abin kamar wani rikici ne tsakanin mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ja daga da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe guda sun ja daga, wanda dukkan wasu masu hankali, masana tarihi, masana yadda wannan al'umma take da Allah ya mata shaida, al'ummar sahabban Annabi da Allah ce ruhama'u bainahum, tsakaninsu masu tausayin juna ne. A ce wai an ja daga da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe ɗaya da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe ɗaya, ana ta tafka rikici har ta kai ana jifan juna da kafirci ko fita daga addinin musulunci. Babu wani wanda hake da hankali ya san tarihi, ya san rayuwar waɗannan mutane tsarkaka da suka samu tarbiyya daga hannun wanda ya fi kowa iya tarbiyya a duniya. Babu wanda ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam iya tarbiyya da iya ladabtar da almajiransa, a ce almajiransa su suka zama haka. Babu shakka wani abu ne da duk wani mai hankali ba zai so a danganta shi ga wani babba da yake girmamawa ba, mahaifinsa ko kakansa ko malaminsa, a ce ga shehinsa bayan ya bar duniya almajiransa da 'yan gidansa sun suna ta rikici, suna tafka faɗa har ta kai ga ana kafirta juna. Babu shakka mutum zai ce wannan ba zai yiwu ba, kuma zai ƙoƙarin ya nuna shehinsa ya yi wa almajiransa tarbiyyar da ba za su yi haka ba. To ina kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in ba dan rashin ganin darajarsa ba da mutuncinsa, babu wanda zai jingina wa sahabbansa irin wannan ya ce haka suka lalace suka zama duniya ce kawai a gabansu. To sauraka abu ya ci gaba da tafiya a haka, ya zama na an ta samun ƙungiyoyi karkatattu daban-daban suna ta bayyana, ko kowace ƙungiya ta fara ɗauko shararta to za ta fara tunkara sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ita, ba dan ko ba zan ganin san cewa su ne katanga. Idan har al'umma tana riƙe da karantarwarsu da abin da suka bari to ba za ta ɓace ba. To sai zanto su ake fara nufa a nufafa domin a ga an kai su ƙasa. To daga nan kuma ƙofa ta buɗu, kowa ne ma ya zanto a gaba to ba zai wahalar rushewa ba, tun da an riga an rushe waɗanda su ne jigon, su ne ginshiƙin. Aka samu khawarij da suka bayyana a lokacin wannan fitina, suka ce sun kafirta duka ɓangarorin da suke rikici, mutanen Sham da mutanen Iraq duk suka ce sun kafirta, sun bar musulunci saboda sun yi yaƙi a tsakaninsu. Su daga suka yi yaƙi a tsakaninsu kuma suka yadda su yi hukunci ba da shari'ar Allah ba, saboda wai an sanya wasu su zauna su duba lamarin a samu sulhu a daidaita. Suka ja daga suka ce ba su yadda ba, kuma wannan ya nuna an zaɓi wani ya zama mai hukunci ba Allah ba. Allah kuma ya ce inal hukmu illa lillah, Allah shi kaɗai ne mai yin hukunci. Don haka suka kafirta Sayyidina Ali da mutanensa, suka kafirta Sayyidina Muawiya da jama'arsa da duk sahabban da suke tare da su. To kaga tun daga lokacin su ma suka tafi akan wannan kadarko na kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cin mutuncinsu da cin zarafinsu, wanda wannan shi ma ya buɗe ƙofa ta fitina ba ƙarama ba. Aka zubar da jinin bayan Allah da sunan addini, aka yi ta kashe-kashe da sunan addini, shiga garuruwa aka yi kashe-kashe da sunan addini, kuma wanda lalata martabar wannan sahabbai shi ya fara, shi ya haifar da wannan. Da a ce sun darajta su, sun kimanta su, sun saurari abin da suke yi, to da babu shakka wannan abu bai faru ba. To haka nan aka yi ta tafiya har aka zo Mu'tazilawa su suka bayyana lokacin da Wasil ibn Ata al-Ghazzal ya fara ƙauracewa makarantar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan Basri an san cewa tabi'i ne daga cikin tabi'ai waɗanda suka yi karatu a hannun sahabbai da dama. Ya yi ruwaya daga sahabbai da yawa, kuma ya haɗu da sahabbai a Basra, da mutumin Basra ne, ya haɗu da sahabbai da yawa, ya kuma yi ruwaya daga wajensu. To tun daga wannan lokaci, bayan ya yi tawaye, ya bijire wa makarantar malaminsa Alhassan al-Basri, wani bawan Allah da ya cika da ilimi a lokacinsa, da zanto kuma mai wa'azi, mai karantarwa. Saboda wata tambaya da aka yi, shi Alhassan al-Basri ya ansa, wannan ansar da ya yi ya zanto shi bata kama hankalinsa ba, bata shiga kwakwalwarsa ba, yana ganin cewa wannan ansar da aka bayar ba ta yi masa ba, saboda haka ya je ware. An tambayar kuma da har ta jaye wannan, wai an tambayi Alhassan al-Basri cewa mutumin da yake musulmi ne amma yana saban Allah, to yaya makomarsa kuma me za a kirawo shi? Ya ce mumini ne mai saban Allah, ba za a ce da shi ya kafirta ba, mumini ne amma mai saban Allah, kuma in ya mutu akan wannan saban yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, in kuma Allah ya ga dama ya azabta shi. To wani ansar da Al-Hasan al-Basri ya bayar, wadda take tafiya da doran Alqur'ani, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wannan ansar da ya bayar sai zanto bata daɗaɗawa shi wannan Wasil ibnu Ata, ba ta daɗa masa rai ba, kuma yana ganin shi ba haka ya kamata a ansa tambayar ba, ya kamata a ce kada a ce masa mumini ko da ko ba a ce da shi kafiri ba, to a bar shi baina baina, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba. Sannan kuma kada a ce idan an je lahira yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, in ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama ya ƙona shi. Ya ce a'a, wannan kawai in an je lahira zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikinta, kuma dole ma Allah ya azabta shi, ba ma za ta taɓa yiwa Allah ya masa rangwame ba, dole ma ya azabtu. To wannan ansa da ba a bayar irin yadda yake so bai yasa ya ƙaurace, ya koma gefe ɗaya, kuma ya shiga zabarin mutane yana yaudarar su. Kusan da wasu suka zo baƙi suka shiga majalisin Alhassan al-Basri, suka yi tambayoyi, suka samu ansoshi, sai ya kira wasu ce me ya gaya muku, abinda ya je ya gaya musu ya warware, sai ya faɗi iya san ransa. To daga lokacin shi ma ya fara tara mabiya irin su Amr ibn Ubaid, wanda shi ma da ƙarshe ya zama jigo a cikin tafiyar, wani wanda ya shahara da bautar Allah da zuhudu da gudun duniya, amma duniyar amma kuma bata ya cin masa, kafafun suka zame, ya bi shi wannan Wasil ibn Ata, ya kasance shi ma ya jagoranci tafiyar ta magana akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin irin abin da suke faɗa ma cewa sahabban nan da aka ce sun yi rikici a tsakaninsu, to lalle ɗaya daga cikin ɓangaren fasiki ne, amma ba mu san wani ɓangare ne fasikan ba. Da haka tun da kuwa abin ya gauraye mana, to duka mu watsar da su. Daga lokacin suka watsar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci gaba da kuma gina wasu ka'idoji na banza da wofi wanda suke ganin dole ne a tafiyar da addinin musulunci akan waɗannan ka'idoji. Idan aka bar waɗannan ka'idoji, to an bar addinin musulunci. Haka cikin ka'idojinsu akwai maganar cewa maganganun da aka ruwaito daga su waɗancan sahabbai ba su yi aiki ba, tunda su a gurinsu ba adalai ba ne. Kaga tun daga nan sun yadda mafi kaso mafi tsoka na hukunce-hukuncen addinin musulunci watsi da su. Sannan kuma su gabatar da hankali, wato hankali da tunanin mutum ya zanto shi ne farko, ba abin da nasi ya zo da shi ba. In abin nan ya shiga hankalin mutum ya karɓa, in bai shiga hankalinsa bai tattara ya watsar. In aya Alkur'ani ne ya bankara ma'anarta har ta dace da hankalinsa. Da ka'idoji da yawa waɗanda dai a wajen karatu ana bayanin su. To haka tafiya ce ta tafiya, aka yi ta samun irin waɗannan ƙungiyoyi suna ta bayyana. Su kansu Mu'tazilawan suka riƙa karkasuwa ƙungiya ƙungiya. Shi kansa Wasil ibn Ata ya zama yana shine jagoransa na farko, ƙungiyarsa ana kiranta Alwasiliya. Aka zo aka samu shi ma a Amr ibn Ubaid, shi ma ya gina tashi ake kiranta Al'amriya. Sannan Al'amriya. Sannan kuma aka samu irin su, aka samu Nazzam Abu Ishaq ibn Ibrahim ibn Sayyar, shi ma ya zo ya gina tashi aka sa mata An-Nazzamiyya. Hal Jahiz almajirinsa ne, amma shi ma da ya zo sai da ya gina tashi tafiyar aka sa mata Aljahiliya. Haka dai suka ringa yin ɓangare-ɓangare.
Ga ɗa da uba amma ba a zaman lafiya, wato kowa yana kafirta kowa, kamar Abu Ali al-Jubba'i da ɗansa Abu Hashim al-Jubba'i, dukkaninsu mu'tazilawa ne da uban da ɗan. To amma kuma ya zanto uban yana kafirta ɗan, ɗan yana kafirta uban, kuma duk da sunan mu'tazilanci, kuma duk da magana guda ɗaya suka haɗa akan ta na cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da nagartar da hadisansu za su zama ingantattu. To haka dai tafiya ce tafiya akai ta samun irin waɗannan wanda ambatansu abu ne mai tsawon gaske, tarihi ne mai tsawo, wanda shi da yanzu muke ta ganin tasirinsa a cikin rayuwar musulmi. Duk sanda aka samu wasu sun kwankwaɗo irin wannan ra'ayi, to kuma za su fito farkon waɗanda su dirfafa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin san in suka rushe su rushe wato hukunce-hukunce na wannan addini, wanda addinin ba zai yiwu ba sai da abin da suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To daga ran nan kuma sai ya zanto kowa yana shaci faɗi, kuma addinin musulunci zama son zuciya, abin da ya maka daidai ka karɓa, wanda bai maka daidai ba ka soki sahabin, ka gaya masa bakar magana, ka faɗi abin da ka ga dama da ƙarya da gaskiya don ka yi watsi da ruwayarsa. Allah ya samu dace.
To amin su amin. Malala ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam yana so dan Allah a yi ko kuma a baiwa hukumomi musamman ma na garuruwan musulmai shawara game da yadda makarantun koyon aikin lafiya suke matsa ɗaliban su mata sanya wani hijabi da bai wuce kafaɗa ba, alhali kuma yanayin ɗinkin kayan da suke sanyawa matsatsu ne. Su kuma 'yan matan, wace irin shawara malam zai ba su?
To sutura ya musulmi sutura ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin ta, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayani, sannan kuma malamai suka ƙara shimfiɗa bayani a littattafansu. An san sutura ya mace a cikin kowane yanayi, ba wani lokaci da aka bambance aka ce sai a lokaci kaza, in dai har za ta fita ta yi karo ta haɗu da waɗanda ba maharramanta ba, to dole ne ya zanto wannan sutura ita ce a jikinta, zanto sutura ce wacce take mai rufewa, za ta rufe da kanta har zuwa ƙasa, har zuwa kafarta, har zuwa daga riganta. Da zamanto kuma sutura ce ba matsatsiya ba wacce ta kama jikinta, da zama sutura ce kuma ba wacce take shaffafa, wato wacce take shara-shara ba za a iya ganin surar jikinta ba. Kuma zanto sutura ce ba wacce take da kwalliya wacce za ta riƙa ɗaukan hankalin wanda duk ya ganta ba. Kuma ta zanto sutura ce wacce take ta dace da ya musulmi, ba sutura ce wacce aka kwaikwayo ta daga waɗanda ba musulmi ba, wanda in an ganta ba lalle a gane cewa musulma ba ce. Ko da kuwa ta cika sharɗan, ya zanto ba sutura ce ta ya musulmi ba, to bai kamata musulma ta sa ta ba. Kuma ya zanto sutura ce da ba irin ta maza ba, kar ta sa shigar da maza suke yi, ba ta sa babbar riga ba irin yadda namiji zai sa babbar riga, ko ta shiga dai da an ganta za a zaci ma namiji ne, sai in an ga ginin dirinta ko an ga fuskar ta gane mace ce. To waɗannan sharuɗa dole ne kowace sutura ta ya mace inda har za ta fita da ita bainar jama'a, to ta cika wannan sharuɗa. Babu bambanci tsakanin za ta fita ne kasuwa ko za ta fita ziyara ko za ta ci makaranta. Dole ne yar sutura ya mace wannan ba wai zaɓi ba ne na cewa in ta ga dama ta sa, in ba ta ga dama ta sa. Wannan shine abin da aka farlanta mata. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min janabibihinna dhalika adna an yu'rafna wa la yu'zain. Allah subhanahu wa ta'ala wa la yu'zain. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba da wannan doka, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa matansa da 'ya'yansa da matan muminai cewa su sako jilbabin su, shi ya rufe su, ya rufe su, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su zubo jilbabin su yadda zai rufe su, shine suturar da za su saka. Zalika adna an yu'rafna, ce wannan shine yafi kusa da a gane cewa mata ne su kamammu katangaggo, ba mata ne fitsatsu fitsararru ba, ta yadda waɗanda suke ɓata gari za su iya fuskanta su da wasu maganganu da ba su dace ba. Wala yu'zain, kuma sannan ba za a cutar da su ba, saboda a ko'ina ne in ya zanto mace cikin kamala take, to wanda yake shaidani ba zai yi saurin wato kula ta ba ko har ya ƙoƙarin ya shiga yi mata maganganun banza. Saɓani idan ta yi shigar banza, zai ga cewa yar uwa ce, don haka da zarar ya ganta zai ƙoƙarin ya fuskance ta da maganganun da ba su kamata ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya ba da wannan umarni, kuma ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta wannan umarni ga matansa, Ya shelanta wannan umarni ga matan, ga 'ya'yansa mata da kuma matan mumine gaba ɗaya. Saboda haka umarni ne bai taƙaita ga wasu baban da wasu ba, kuma sai tsofaffi ba, ba kuma sai matan aure ba. Dukkan wata mace baliga da ta balaga, to wajibi ne ta yi wannan. Saboda haka wajibi ne ga shugaba musulmi ya ga cewa ‘'ya'yanmu 'yan mata waɗanda suke makarantu, dole ne ya ga cewa sun kula da wannan tarbiyya da Allah subhanahu wataala ya ɗora muminai mata a kanta. Kuma dukkan wani wanda ya ƙoƙarin ya ga cewa ya hana shiga mai kyau, sawa'u a makarantu ne ko kuma a ma'aikatu ne, ya hana mata su yi shiga mai kyau, babu shakka wannan faɗa yake da dokar Allah subhanahu wataala, ba faɗa yake da dokar wani ɗan adam ba. Allah yake tinkara kuma da shi yake faɗa. Haka wanda kuma zai ce zai riƙuba da Allah subhanahu wataala, wannan shi ya san me ya jawo kansa, rayuwarsa da duniya ba za ta yi kyau ba. Wanda zai faɗa da Allah subhanahu wataala ba inda zai kai. Allah subhanahu wataala zai lalata rayuwarsa ta duniya kuma ya kama shi da mummunan sakamako a ranar gobe kiyama. Saboda haka wajibi ne ga shugabannin musulmi waɗanda suke riƙe da dukkan hukumomi waɗanda mata da maza suke tare, to lalle su ga cewa sun lizumta wa matan shiga mai kyau. In ma kai baka iya lizumta musu ba, idan mace ta ce za ta yi kyakkyawar shiga, to kaka yi ƙoƙarin ka daƙile ta ko ka hana ta ko ka kawo mata cikas. Babu shakka yin wannan faɗa ne da Allah, faɗa ne da manzansa, faɗa ne da mu'mini gaba ɗaya. Kuma duk wanda zai ɗauko irin wannan hanya, babu shakka rayuwarsa ba kyau za ta yi ba, kuma ya gamu da gamansa, domin ya ɗauko faɗan da babu inda zai iya da shi. Saboda haka su ma matan wajibi ne su lizumci shiga ta ƙwarai, kuma ya kamata su kansu su tsaya su dage, ko da wani ya ce zai yi faɗa da wannan, to kar su sakar masa. Ba uzuri ba ne ya mace ta ƙi kyakkyawar shiga, ta tafi da sutura mace ba mai kyau ba, ta ce saboda shugabanta ya ce sai ta sa haka, ko saboda tana makaranta dole sai ta. Addinin ka yana gaba da komai. Ana ba da mutum yana ba da rayuwarsa gaba ɗaya saboda addininsa. Saboda me? Saboda wannan addini shi aka halicce ka dan shi. Ko menene da kake a nan, kana yin shi ne don ya taimaki addinin naka, ba shi ne farko ba. Allah subhanahu wataala cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta wa mutum, namiji, mace, duka sun shiga cikin wannan. Kuma Allah ya halicce su domin su bi umarninsa, su bauta masa kamar yadda ya yi umarni. Haka babu wani uzuri ga ya mace ta yi suturar da ba mai kyau ba, ta ce saboda haka aka tilasta mata sai ta yi a makaranta. Ta dage ta tirje. Muna ta jin labarai wani lokaci a wasu gurare da akan samu ɗaiɗaikun mata waɗanda imani ya ratsa zuciyarsu kuma suka fifita umarnin Allah akan dukkan wani umarni da wani zai ba su, sukan jajirce akan cewa ba za su canza shigar da Allah ya ce su yi ba, ko da kuwa za a hana musu abin da yake haƙƙinsu ne na duniya, za su dage akan wannan, kuma ƙarshe kaga sun yi nasara. Mun ji wacce ta zo za ta shiga School of Law ne, ina jin aka nemi cewa ko yaye su ne za a aka ce ta yi shiga, ta shigo da hijabi, aka ce ba za ta shiga ba, kuma ta dage, ƙarshe kuma ta yi nasara. Dama abin da yake jawo wasu waɗannan fitsararrun shugabannin da suka ɗauko kwangilar rayuwar mutanen yamma cewa sai sun farlanta musulmi, abin da yake sa suna yin nasara shine rashin tsayawa a dage. Amma da za a tsaya a dage, al'ummar musulmi kuma ta yi ca ta kawo ɗauki, to babu shakka sun ƙi ko sun so za su saki, domin suna rayuwa ne a tsakiyar musulmi, kuma har yanzu musulmi suna son addinin, suna kishinsa. Don haka ba za su yarda da irin wannan cin zarafi ba, wanda kuma a dokar ƙasa ta ba wa kowa damar ya kiyaye abin da yake koyarwa addinin sa ce. Ba a ce ya cutar da wani ba, amma shi ma ka a cutar da shi. Shigar ta kyakkyawa ta da musulunci ya tsora mata ba za ta cutar da wani ba, ba wani wanda zai cuta saboda ta yi kyakkyawar shigarta. Da kuma ita bai kamata a haramta mata ba, wasu za su fita tsirara ba wanda yake musu magana, bai kamata ita a hana ta wannan haƙƙin nata ba. Saboda haka kira na ga su waɗanda abin ya shafa, lalle su dubi Allah, su tuna tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wata'ala, su tuna cewa rayuwarsu komai tsawon rai da suka yi takaitacciya ce, da zarar suka mutu suka koma ga Allah, to kuma sai abin da suka shuka a nan duniya shi za su girba a can. Da haka su yi ƙoƙari su kiyaye wannan. Allah ya samu dace.
Amin.
So ne ke cewa malam, menene halaccin yin addu'a a lokacin tayar da ikama?
A lokacin da ake ce a yi addu'a shine baina kulle azanai. Al'azanai su ne a kiran sallah da ake yi da kuma ikama. Wato in aka kira sallah kafin a tada ikama, wannan lokaci ne na amsar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa ba a mayar da addu'ar da aka yi ta tsakanin azan guda biyu, wato tsakanin kiran sallah da ikama, amma ba tsakanin ikama da kabbara harama ba. Saboda yayin da ake ikama babu wata addu'a a daidai wannan lokaci, kuma lokaci ne takaitacce da an gama ikama liman ya daidaita sahu shikenan za a tada sallah. Saboda ba lokaci ne na yin addu'o'i a lokacin, sai ka bari an shiga sallah inda aka ce ayi addu'a sai ka yi addu'a a cikin sallarka, amma tsakanin kiran sallah ne da ikama, ba tsakanin ikama da kabbara harama ba.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. Za mu ɗora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikin ku shi ne burinmu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangaren nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wadda take cewa yar uwarta ce take tambaya, tana da matsala ta rashin lafiya, kuma duk lokacin da ta zuba ruwa akan ta sai rashin lafiyar ta ya tashi. Shin za ta iya yin wankan tsarki ba tare da ta zuba ruwa akan nata ba?
Shi wanka ga wanda yake da hadath al-akbar, wato kari babba kamar janaba ko kuma jinin haila ko jinin biki, ana buƙatar ya game jiki gaba ɗaya. Idan ya zanto mace in ta yi amfani da, ko mutum ya amfani da ruwa zai cutu, mutum ya zuba ruwa a jikinsa zai cutu, to wannan sai ya yi taimama. Amma in ya zanto kuma zai iya wanki duka gaɓoɓin jikinsa, wani guri ne guda ɗaya ba zai samu ruwa ba, kuma gaɓan nan ta zanto gaɓa ce wacce take ta shi wannan wanka, wato ta farilla, kamar kai da ta ambata, wato zai yi ta wanke ko ina a jikinta, kai ne ba za ta wanke ba. To za ta yi wankan ta bar wanke kan, amma kuma za ta yi taimama a madadin wannan gaɓar da bata samu ta wanke ba. Saboda haka za ta yi wanka, amma idan ta zo sallah sai ta yi taimama, duk sallah sai ta yi taimama har lokacin da za ta samu sauƙi. To daga lokacin kuma sai ta yi wankan da zai gama jikinta da ruwa gaba ɗaya.
To sai wannan yake cewa malam, tambayarsa ita ce mutum ne ya auri mace kuma ta ce su zauna a gidanta na tsohon mijinta da ya rasu, kuma tana da yara magadan wannan gidan. Shine ke cewa shin ya halatta ya zauna ko kuwa menene hukunci tunda gidan ba nata ba ne ita kadai?
To idan shi ya samar mata wajen zama, sai ya zanto ita ta ƙi yarda ta koma inda ya samar mata, wato yana da gurin da zai aje ta, amma ita sun ce ba za ta koma gurin da zai aje ta ba, ita tana so ta zauna a gidan 'ya'yanta tare da 'ya'yanta. To wannan babu komai, sai ya zauna da ita a gidan, babu wani abu, ba za a ce biya haya ba, saboda ita zaunar da kanta ba shi ya zaunar da ita ba. Amma idan ya zanto shi ne ya zaɓi su zauna a nan, ko kuma ba ya da inda zai kai ta, ko kuma a inda zai kai ta bai yi mata ba, sai ya ce da ita to ki zauna a nan da zaɓinsa da yardarsa, to.
Wannan zai biya su kuɗin haya, tunda a nan a matsayin zamansa take, ba zaman kanta take yi da 'ya'yanta ba. Saboda haka a wannan lokacin zai riƙa biyan kuɗin hayar da ya kamata a biya na wannan gida. Saboda haka ya danganta da wani sharaɗi ne. Idan da zaɓin ta ne, ita ce ta ƙi yadda ta koma inda yake so, wanda ita ta zaunar da ita, ta zaunar da kanta a gidan, wannan ba zai sa a ce sai ya biya kuɗi ba. Amma in shi ne ya zaunar da ita a gidan, ya rage wa kansa kuɗin haya, to amma zai biya su waɗannan kuɗaɗen na su marayu.
To sai saƙon Ado Abdullahi ke cewar, shin da gaske ne cewar dukiyar da mamaci ya bari na magada ne ko da allura ce? To malam, abincin da mamaci yake ya saya kafin ya rasu domin a ci, kafin su cinye kuma abincin Allah ya masa rasuwa, to haka za a bar abincin har sai an yi rabon gado ko kuwa za a iya yin amfani da abincin?
Duk abin da mamaci ya siyo domin amfanin iyalinsa, to ya siyo shi domin iyalinsa su amfana, kamar abinci ne yake siyowa yana kawowa gida ana ci, to wannan ko da yaron za a ci gaba da ci, don dama ya riga ya saye shi domin su, kamar ya mallaka musu shi ne. Don haka nasu ne, ba a buƙatar a ce sai an shigar da shi cikin rabon gado, a ce ya siyo doya ko ya siyo kwandon tumatiri ya rasu, a ce to a aji tumatirin nan ko a tafi a kai da shi kasuwa dan saboda dukiyar da za ta shiga cikin rabon gado. A'a, wannan za a bar shi a ci gaba da ci tunda ya riga ya mallaka musu tun gabanin mutuwarsa, tun gabanin ya rasu. Saboda haka zai ci gaba da amfani da shi. Amma duk wani abin da ba mallaka musu yayi ba, wanda nashi ne ko ya saya da amfanin kansa ko ya saya ya ajiye, wannan ba yadda za a danka ma wani wannan abin zai shiga cikin rabon gado, za a raba gado da shi.
To sanin take cewa matsala ce ta shafi wata yar uwa da take cewar suna tare da mijinta tana haihuwa, sai ya zama mijin shi kuma baya son wannan haihuwar, kuma ba su yi tsarin iyali ba saboda ita matar ba ta son tsarin nan na hana haihuwa. To sai ta haɗu da larura hawan jini, sai kuma daga baya ta samu wani cikin. Da mijin ya ga ta samu sai ya tafi ya shirya shi da wani likita domin a cire mata cikin saboda hawan jinin da yake wato tare da ita. Aka tsoratar da cewa lalle lalle sai an cire kafin ta samu lafiyar. Da haka sai aka je aka cire wannan cikin. To tun daga baya kuma yanzu take abin yake damunta, shine take tambayar malam ya za ta yi azumin kafara ne akan wannan abin da ya faru domin cikin ya kai wata 2 a lokacin da aka cire.
Babu wani azumi da za ta yi, kuma ba ta da laifi tun da wani abu ne da aka yi ba da saninta ba kuma san abin da aka kulla a ƙasa ba. Shi mijin da likitan da suka haɗa baki suka yi mata wannan huɗuba domin ta yadda a zubar mata da ciki, su aka su suke da laifin zubar da cikin, amma ita da ba ta san me ake ciki ba, dole ne ta saurari bayanin likita da shi ne wanda zai iya mata bayanin cewa cikin nan za ki cutu ko ba ki cutu ba, kuma ya mata nuna mata cewa za ta cutu in ta bar shi. Don haka ta yi aiki da abin da aka umarce ta ta yi aiki da shi, don haka ba za a ce sai ta yi azumin kafara ba. Dai shi mijin da likitan su ne za su ɗauki nauyin wannan alhaki, su ma za su tuba ne zuwa ga Allah, ba azumi za su yi ba, za su tuba ne zuwa ga Allah akan abin da suka yi na yaudara da ƙarya da ha'inci.
To sai wannan take cewa malam ta samu cikin da baya barinta ta gudanar da ibada da take yi a baya, sai dai tana iya yin kamsu salawati, kuma baya ta kasance tana yin sunan rawatib. To abin yana damunta sosai, shine take tambayar malam shin za a iya ci gaba da rubuta mata lada abin da ta saba yi na ibadar a baya?
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza marida al-abdu aw safara kataba Allahu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim. Idan mutum yana aikata alheri, yana aikata ayyuka na ƙwarai lokacin yana zaman gida, sai ya yi tafiya ko ya rashin lafiya, to annabi ya ce za a ci gaba da rubuta masa abin da ya kasance yana aikatawa lokacin da yana da lafiyarsa ko yana zaune a gida. Saboda haka idan har rashin lafiya ko kuma rashin samun ƙarfin da da take da shi ya hana ta ta yi abin da take yi na ibada, to wannan ba zai hana ta ci gaba da samun wannan lada ba. Wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala da nufinsa ga bayansa da falalarsa gare su, ta yadda zai ci gaba da rubuta musu ladan ayyukan da suka saba yi yayin da suka shiga wani yanayi da ba za su iya ci gaba da wannan ayyuka ba. Saboda haka muna ma wannan mata fatan za ta ci gaba da samun ladan da take samu, ba zai yanke ba da dan ainihin ta kai wani marhala, wato ta shiga wani yanayi da ba za ta iya yin wannan abu ba.
To Sai wannan ita kuma take cewa mace ce ta saba da wanke kanta da man nan na shampo, sannan ta shafa mai, sannan ta yi kitso. To saboda kare kai daga bushewa, to sai ta kaba ta same ta, sai aka ce mata ai ba za ta ƙara wanke kai ba ba tare da ta yi, wato tare da yin kitso ba, har sai ta gama wannan takabar. Shi take tambayar malam, shin ya abin yake?
Wannan ba haka ba ne, wanda ya gaya mata ba daidai ya gaya mata ba. Mace mai takaba tana iya wanke kanta, tana iya yin wanka da sabulu, tana iya yin kitso, tana iya tace kanta idan ba mai kitso ba ce, tana iya shace kanta da matsaifin kai, duk tana iya yi. Abin da aka hana yin mace mai ciki shine mai takaba, abin da aka hana ta yi shine ta yi kwalliya irin yadda mace mai miji take wa mijinta kwalliya. Idan aka haramta mata, amma ba a haramta mata tsafta ba, ba a haramta mata wanka ba, wanke kanta, gyara gashinta, dole ba a haramta mata ba. Abin da aka haramta mata shine kwalliyar da mace take yi wa mijinta. Da ta rasu, to za ta zauna wannan kwanaki, wannan watanni 4 da kwana 10 da Allah subhanahu wataala ya faɗa har su kare, sannan ta ci gaba da fitowa a cikin kwalliya. Saboda a wannan lokacin an haramta wani ya ce yana son ta da aure. To kaga shigarta mai kyau da kwalliya zai iya ja hankalin wani ya kasa jaurewa ya yi mata maganar aure tare da cewa an haramta wannan. Kamar ta zauna a nan akwai nuna cika alkawari tsakaninta da mijinta na farko, ba ta yi zumuɗin wato yin wani aure ko shiga cikin batun wani aure ba bayan kuma gashi bai jima da rasuwa ba. Saboda haka wannan shine hikimar shar'anta wannan, domin ta cika wa mijinta wannan alkawari ta kuma kiyaye wannan haƙƙin nashi. Amma maganar wanke kai da yin wanka da sabulu, wannan duk ba a hana mata ba.
To sai ne ke ce da Allah malai yana neman ingancin zani ko kuma bargo ko malallabin da ake dorawa akan mamaci lokacin ɗauko shi daga makara zuwa kabarinsa har sai an shigar da shi sannan sai a janye. Shi ne ke tambayi malam, shin menene ingancin yin hakan, domin ya ji suna cewa an yi wa Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha da kuma Nana Fatima radiyallahu anha hakan a lokacin da suka rasu.
Ban san cewa su an musu irin hakan ba, amma yin hakan ba wani abu a ciki. Da buƙata dai shine a samu sutura ga mamaci har lokacin da aka kai shi makabarta. A gawar mamaci kamar al'aura ce, ana son suturce ta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kira ta sau'a. Sau'a a larabci tana nufin ma ya su'u insan nazaru ghairihi ilai, duk abin da wani in ya kalla a jikinka za ka ji ba daɗi, shi ake kira sau'a. Da lokacin da Allah yake ba mu labarin Annabi Adam lokacin da suka ci itaciyar da Allah subhanahu wata'ala ya hana su, Allah ce fa badat lahuma sau'atuhuma, aka kira abin da ya zube na kayan da ke jikinsu sai al'aurarsu sai ta fito. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka tafi suna ta ciro ganyayyakin itaciyar gidan aljanna zan su rufe al'aurarsu. Kaga sai Allah ya kira ta sau'atuhum. To haka Allah ya kirawo gawa da wannan suna. Mun karanta kissar ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu wanda ɗaya ya kashe ɗaya. To shi ne lokacin ya rasa ya zai yi da gawarsa. Da Allah ta shiga gaya mana gawarsa, ya gaya mana sai ya kira ta da sau'a. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Sai Allah ya aiko da hankaka yana ta tono a cikin ƙasa don ya nuna masa yadda zai binne gawar ɗan uwansa. Shahid a nan shine yadda Allah ya kirawo gawar da sau'a, gawa ya kira ta da sau'a, wato kamar al'aura. Saboda haka ita gawa ana son suturce ta, za ka duk abin da zai zama akwai sutura dan an yi shi wajen suturce gawa musamman ta ya mace, kaga ba laifi ba ne. Wasu babu wani abu a cikin yin haka.
To sai ita kuma wannan mai tambaya take cewa malam, a lokacin da take sakandare ta kasance ita prefect ce, kuma sun kasance ita da ƙawayenta suna zuwa idan kannansu a makarantar sun ajiye a biredi ko wani abu da suke ci su ɗauka su cinye, idan sun ajiye ruwa su ɗiba su yi amfani da shi. Da za su bar makarantar sai suka tara su gaba ɗaya suka ce su yafe musu laifin da suka aikata musu, wanda suka sani da ma wanda ba sani ba. To amma ta ce duk da hakan har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Shi take so abin da ya kamata ta yi, domin yanzu abin yana damunta sosai, tana jin tsoron haɗuwarta da Allah akan wannan laifi da ta aikata.
Babu shakka dole ta ja tsoron haɗuwarta da Allah matuƙar dai tana da imani. Domin duk wanda zai zalunci wani ko Komin kankantar abin da ka zalunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da tsinken asuwaki ka zalunci dan uwanka, to sai Allah ya muku hisabi a kansa. To bare kuma sinkin biredi za ku ɗauke masa ko garin kwakinsa ko wani abu nashi ku cinye shi ya zauna da yunwa babu. Babu shakka wannan zalunci ne. Kuma abin tambayar lokacin da kuka tara su kuka ce su yafe muku, kuma sun ce sun yafe a lokacin, wa ya san me yasa suka yafe? Tsoro ne yasa suka yafe, tunda ku kun ce ku ne manya, kuma dole a irin wannan zama suna jin tsoro, wacce ta ce ita bata yafe ba, ƙarshe kuma ta ƙara shiga cikin wani garari. Saboda haka ba ku da tabbas cewa ba tsoron ku yasa suka ce sun yafe ba. Haka irin wannan dole ki ta istighfari, ki nemi gafarar Allah, kuma ki ta musu sadaka gwargwadon irin biredin da kika cinye musu da garin kwakin da ki ƙwace musu. To ki ta sadaka har ran ki ya baki cewa iya yanzu dai kina jin kin biya haƙƙin waɗanda ke cutar. Da na san da wahala ki iya ganin su, ballantana ki mayar musu da haƙoƙinsu a inda suke. Inda za ki gan su, kin san wata inda take aure, to ki je tattaki ce lokacin da kike briefing party dan sassace mata biredin ta da sauran, tunda sun san ku kuke sacewa, kin ce suna muku Allah ya isa. Saboda ba wani abin kunya ba ne dan yanzu kin je kin ga mata cewa maganar biredi nan ce ta kaki, na tabbata kuma ta yi hankalin da za ta yafe miki. Amma dai samun hakan zai wahala, musamman ma a makarantun boarding da yawanci ana ake haɗuwa kuma aka rabu ba lallai a sake haɗuwa ba. To sai ki ta yin sadaka, ki ta sadaka, ki ta sadaka, kina istighfari kuma tsakaninki da Allah ya yafe miki laifin da kika yi masa, ita kuma wanda kika cuta wannan sadakar ta zama musu madadin abin da kika cutar da su.
To sai saƙon da ya zo daga wanda yake cewar shin malam dan Allah wace addu'a zai riƙa yi domin ya rage fada da kuma zafin zuciya?
To abin da mutum ya kamata lokacin da fushi ya turfafo shi shine ambaci Allah, ya ambaci Allah, ya nemi tsarin Allah daga shiɗan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani da ya fushi har jijiyoyin suna fita, ya ce na san kalmar da mutumin nan da zai faɗe ta da wannan abu da yake ji ya rabu da shi. Ya gaya masa da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan wanda shi ne yake fusata shi, yake zungurin sa, yake wannan fusata. To da wanda abin da yake ji ya tafi ya rabu da shi. Don haka duk lokacin da mutum ya fushi, ya ƙoƙari ya ambaci sunan Allah, ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan. To shaiɗanin da yake tare da shi a lokacin yana ƙara ingiza shi, to zai gudu ya bar shi. To sannan daga nan ya ci gaba da tuno wasu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya alkawarta wa masu haƙuri cewa su yi haƙuri shi ya fi alkhairi, wala in sabartum lahu khairul lissabirin. Ya riƙa tuno irin wannan, ya riƙa tuno cewa in ma bata masa aka yi, Allah ya ce in yi haƙuri ya yi afuwa, Allah zai biya shi shi da kansa. Ya tuna cewa biyan Allah fa ya fi shi ya nema da ya nemo haƙƙinsa da kansa. To waɗannan abubuwa da za su taimaka masa wajen rage fushin da yake ciki.
To sai wanda yake cewa malam, menene hukuncin mutumin da yake mafi yawancin sallolinsa na kamsu salawati a cikin gida?
To idan har da halin ya fita masallaci, ba a dacewa ya gida. Shi masallaci guri ne da ake so a haɗu domin a yi sallah, a ga juna, a san juna, a taimaka wa juna lokacin da buƙatar taimakon ta taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan sallar jam'i kowa da kowa, ya kuma kwaɗaitar akan ansa kiran mai kiran sallah zuwa ga sallah. In har ba uzurin da zai tsayar da shi, to baya dacewa yin haka, ko da kuwa a gidansa yake yin sallar.
To sai mai wani tambaye shi kuma yake cewa menene ingancin hadisin da ke maganar zikiri bayan sallar la'asar da asuba kafin mutum ya miƙe kafa, kafin ya ce wato astaghfirullah, ya fara cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir?
To ban san cewa an shar'anta cewa kafin ka miƙe kafa sai ka ci astaghfirullah ba, ban san wannan ba. Abin da ka sani, in ka tashi daga bacci kai addu'ar tashi daga bacci, sannan kuma abin nan subhanallahi walhamdulillah ya ce ko da wannan mutum ya faɗa ba laifi, in ya yi istighfarin ba laifi, amma ban san cewa an ce mai bacci kafin ya miƙe kafa sai ya ce astaghfirullah astaghfirullah ba.
To wannan Shi kuma yake cewa sunansa Ibrahim Bala daga Sumaila. Shin malam, ko akwai alaƙa tsakanin tara iyali da kuma talaucin da al'umma suke ciki a yanzu?
Me ya alaƙa tsakanin halittun da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi yake ci da su da kuma talauci da mutane suke ciki? Ga dukkan wanda yake da aƙida ta addini, ya san kuma wane ne Allah, ya san cewa samu da rashi duk daga Allah ne. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Allah subhanahu wata'ala shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, kuma shine wanda yake kuntata ma wanda ya ga dama. Baya da alaka da kuna da yawa ko ba ku da yawa. Wani shi kadai ne ma yana cikin talauci, wanda daga shi sai matarsa kuma yana cikin talauci, wani kuma yana da 'ya'ya sun fi 30 kuma yana cikin arziki, yana da abin da zai riƙe su har ma ya taimaki wasu. Duk wani abu kana gani, in ka ga wasu cikin talauci to za ka kuma cikin arziki. In ka ga mutum ɗaya ko da matarsa ɗaya 'ya'yansa biyu yana walwalawa, kuma za ka ga wani shi kuma da matarsa ɗaya ƙila ma ba 'ya'yan ko ɗansa ɗaya, shi kuma yana cikin matsuwa. Ashe kaga idan rashin ɗan ne ko rashin yawan su ne yake sawa a arziki, to da waɗancan ba ba gansu cikin talauci ba. Inda yawan ne yake sawa a rasa arziki, to da ba za ka ga wani mai yawan 'ya'ya kuma yana da abin da zai riƙe su ya ci da su ya sha da su har ma ya taimaki wasu ba. Ashe kaga wani ba ita ce ka'idar ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya umarci bawansa shine ya kiyaye dokokinsa, ya kiyaye dokokinsa, sannan ya sani cewa arziki samu da rashi duk na Allah ne. Shi yasa lokacin da jahiliya suke kashe 'ya'yansu, ko dan suna da talauci suna ga ba su iya riƙe su ba, ko kuma a'a saboda suna ganin in suka riƙe su za su talauci, Allah subhanahu wata'ala ya hana su, ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku kuskura ku kashe 'ya'yanku dan kawai talauci, mu ne za mu azurta ku, kuma su ma su za mu azurta su. Wani ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, wato nan koda da shi kuna jin tsoron kada ku tara su kuma ku zo ku talauci. Allah ce kada ku yi haka, su ɗin da kuke gani mu za mu azurta su, ma'ana mu za su ci da sha, wa iyyakum kuma mu kuma za mu ba ku. Allah subhanahu wataala yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ce babu wani da yake tafiya a ban ƙasa, mutum ko dabba, illa ala Allah rizquha, face arzikinsa yana wajen Allah. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya lamince masa arzikinsa. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, ya san matabbatarta, ya san makomarta. Kullum fi kitabin mubin, kowa da komai yana cikin littafin nan na Lauhul Mahfuz wa bayyani. To kaga Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa dukkan wani wanda yake bayan ƙasa, cinsa da shansa da arzikinsa yana wajen Allah, ba a hannun wani yake ba. Allah cewa fis sama'i rizqukum wa tu'adun, arzikinku yana wajen Allah, yana sama da abin da ake muku alkawari da shi. Haka babu wani wanda arzikinsa yake hannun wani. Ubangiji subhanahu wata'ala cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Wa amur ahlaka bis salat, ka umarci iyalanka da su kula da sallah, wastabir alaiha, kai ma ka haƙurƙurtar da kanka akan kula da sallah. A nan sallah an ambace ta ana nufin duk yukokin addini, amma sallah ita ce kan gaba daga cikin ayyukan gabbai da aka ɗora wa kowane musulmi. Sallah ita ce a gaba, don haka ita aka ambata a nan, saboda duk wanda zai kiyaye sallah to ana da kyawun tsammani, ƙarfin tsammani cewa zai kiyaye sauran dokokin Allah. Haka Ubangiji ya ce to ku kiyaye sallah, kuma kai ma kai haƙuri wajen kula da ita. La nas'aluka rizqan, ba ma tambayar ka wani arziki, ba mu dora maka wani haraji ko wani abu na arziki da kai zaka bayar ba. Nahnu narzuquka, mu ne za mu baka arziki. Wato kamar Allah subhanahu wataala yana alkawarta wa bawansa cewa idan har ya kiyaye dokokinsa, ya kula da sallah yadda ya dace, ya tsayar da ya sanya iyalansa suna kula da addini yadda ya kamata, to Allah zai buɗe masa ƙofofin arziki. Saboda danganta samu da rashi da rashin yawa, wannan tunani ne na madiyun waɗanda kawai harkar duniya ce a gabansu, materialist, waɗanda su abin da suke gani Kawai shi suka yi imani. To su ce in an yawa za a rasa abinci. Allah subhanahu wataala ya kaddara dukkan abincin ɗan adam zai ci a cikin ƙasa, wa qaddara fi aqwataha. Tun lokacin da Allah ya halicci ƙasa ya zuba arzikin da duk ɗan adam zai ci. Ka amanta fa Allah bai fara halitta ɗan adam ba sai da ya halicci sama da ƙasa, ya zuba wa ɗan adam dukkan abin da yake buƙata. Saboda haka in ka ga wani yana kokawa, to rabansa ko dai wani ya cinye raban nashi ko wani ya zalunce shi, wanda muke gani rashin adalci da rashin gaskiya wanda ya mamaye cikin rayuwar al'ummarmu, wanda wanda yana taimakawa wajen wasu cutu, amma ba wai magana ce ta cewa an yawa ko an yi kaɗan ba. Wannan magana ce ta waɗanda suke 'yan duniya da ba sa hararo Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarsu, ba ruwansu da maganganun da Allah mahaliccin shi kansa yake yi. Waɗannan ayoyin da muka karanta duk ba sa gabansu, ba su ma yi imani da Alkur'ani cewa magana Allah ba ce. Haka su suke faɗar irin wannan maganganu, kuma saboda jahilci sai ka ji wani musulmi shi ma har ya fito yana farta irin wannan cewa an yi yawa shi yasa ake zaune a cikin yunwa. Yawa ce yawa, za ka ga gaje China mana, ba su kan kowa yawa ba, amma suna kukan talauci irin yadda yanzu muke kukan shi. Nawa muke a Najeriya? Mutanen Indiya ma nan sun fi yawa. Minority na India su ne musulmansu, to ko su sun fi minority na India, ko su sun fi musulmi na Najeriya gaba ɗaya. In ana cewa yawa ne ke sa talauci, da ita ce number one a cikin talakawa a talauci a duniya. Amma ko ba haka ba ne, yanzu wanda ya gan shi ya yi kuɗi a nan, in ka bincika ɗan kasuwa ne, sai a ce maka ai ya haɗu da wannan China. To shi kaga maganar yawa ba shi ne maganar talauci ba. Talauci, talaucin zuciya, mutuwar zuciya ta ce take jawo mana duk abubuwan da muke ciki. Ga mutum ƙarfinsa amma yana bara, ga mutum da ƙarfinsa yana da sana'ar ma amma yana wasa da ita, yana mata riƙon sa kai na kashi, ka ba shi abu ya ci amanar ka, ya ji ya ance ka, yaushe gobe za ka neme shi? Ba dole ta zama cikin talauci ba. Haka mu gyara halayen mu, rungumi Allah subhanahu wataala, wanda shine zai kawo mana sauƙi a cikin al'amuran mu duka.
Tuma Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka, da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku yi aiko da sakonnin tambayoyin mu kamar yadda aka saba ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ana sai Hassan da na.